Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya ce fa abin da nake cewa mutane na, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafaran Ubangijinku, innahu kana gaffara. Allah mai yawan gafara ne. Duk yadda laifi ya kai laifi, idan ka tuba Allah zai yafe. Duk laifi in ya kai laifi, Annabi ya ce in laifinka ya kai cikin sama da ƙasa, in ka tuba Allah zai yafe. Me yasa ba za mu tuba ba? Wa an istaghfiru wa faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ubangiji mai yawan gafara ne. Yursilis samaa alaikum midirara. Allah zai saukar muku da ruwa daga sama mai yawa mai albarka. Wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Sannan zai yalwata muku ƴaƴa masu albarka, zai yalwata muku dukiya masu albarka. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Zai sanya muku gonaki, lambuna, fadamunku su zama masu albarka, kogi kogi da koramai. Allah zai sanya muku albarka. Me sirrin duk a samu wannan? Yace ku riƙe istighfari da tuba. Wannan ita ce hakika. Abin da ke saukar da ukuba akan bayi sabon Allah, maganinsa a tuba a koma zuwa ga Allah. Amma duk da barbarun da bayi da su yi, da su sake ɗaure kansu ne matuƙar ba tuba suka yi suka koma zuwa ga Allah. Matukar ba tuba aka dukufa aka tuba aka koma zuwa ga Allah ba, babu abin da za a same shi cikin zaman lafiya. Wani abu ya taɓa faruwa a lokacin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, in ya tabbata cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam sun samu fari na ruwa, ba ruwan sama. To sai suka fita roƙon ruwa. Aka yi roƙo, aka yi roƙo, ba ruwa. Aka yi roƙo, aka yi roƙo, ba ruwa. Allah sai sanar da Annabi Musa alaihi salatu wasalam cewa ai cikin waɗanda ake fitowa roƙon ruwan akwai wani garnaƙaƙƙen mai sabon Allah. Allah ya ce in ba ya fita ba, ba zan ba da ruwa ba. Annabi Musa sai ya tashi ya jawabi wa mutane. Wadda ya san yana aikata waɗannan miyagun ayyuka ya fice daga cikinmu. Wannan bawan Allah sai ya yi zugun ya tsaya ya ga ko akwai wani da zai fita, sai ya ga duk taron ba wanda ya fita, sai ya gane fa shi ɗin ne, shi ɗin ne. Annabi Musa ya sake gargaɗinsu cewa wadda ya san shi yake aikata waɗannan miyagun ayyuka ya fice domin a shayar da bayin Allah ruwa. Mutumin nan ya dubi idan ya fita a cikin wannan jama'a, suka ce sai ya ja mayafinsa sai ya lulluɓe kansa, ya ce Allah na tuba ka yafe ni. Ya ce tsawon shekaru da nake waɗannan abubuwa, Ubangiji ka rufa mun asiri, Allah kar ka tona mun asiri, Allah na tuba na koma gare ka. Sai ruwan sama ya yanke. Sai ruwan sama ya yanke ta ko ta ina ruwa. Annabi Musa sai ya ce ya Allah, ka ce mutumin nan sai ya fita a ba mu ruwa, muna jira ya fita bai fita ba, ka ba mu ruwa. Ya ce ai dalilin da ya sa na hana ruwan yanzu dalilin ya gushe, ya tuba. Annabi Musa ya ce Allah a nuna mun wannan mutumin mana. Ya ce mishi haba Musa, yana laifin ma ban nuna shi ba, yanzu ya tuba kuma in nuna shi. Yana laifin ma ban nuna shi ba, yanzu ya tuba kuma in nuna shi. Matsala ta wuce, ta wuce. Akwai wadda shi yana ma tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ridda ya Ya kuma cutar da annabi, ya cutar da musulunci. Allah ce kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun.
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين.
Ulaika
أولئك الذين حبطت أعمال أولئك الذين ليس لهم
ulaika alladhina laysa lahum ulaika alaihim la'natullahi.
أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Allahu akbar. Ridda yayi ya ma bar addinin musulunci bayan yayi imani, yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan ya bar musuluncin kuma ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan ya je ya gama duk gararinsa, wataran sai ya zauna ya yi tunani, sai ya gafa bai ma kansa daidai ba, bai kyautata wa kansa ba, sai ya yi nadama, sai ya shiga damuwa, sai ya yi tunanin to yanzu yaya za a yi ya dawo musulunci kuma a karɓe shi. Sai ya tada waɗansu 'yan uwansu cewa su je su ƙwanƙwasa mishi a tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta yiwu a yafe mishi ya dawo ya ci gaba da tafiya cikin imani. Suna gabatar da wannan roƙon sai ga mala'ika Jibril. Allah ya ce kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim. Kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim. Allah ya ce ta yaya Allah zai shiryas da mutanen da suka kafirce ma Allah bayan sun yi imani, wa shahidu annar rasula haqqun, sun shaida manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam gaskiya ne, ba suna da kokonto ba ne, sun shaida wata maslahar su ta rayuwar duniya ta sa suka ridda suka kuma zo suka yaƙi musulunci. Allah ya ce ta yaya zan shirya da waɗannan mutane? Kafaru ba'da imanihim, sun kafirce bayan imaninsu, wa shahidu annar rasul haqqun, sun shaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, wa ja'ahumul bayyinat, hujjoji bayyanannu sun zo musu. Allah ce ta yaya dan saurare su? Wallahu la yahdi alqawma zalimin. Allah bayi shiryas da mutanen da suke azzalumai. Ulaika alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Allah ya ce ai irin waɗannan mutanen iya abin da ke kansu tsinuwar Allah da tsinuwar mala'iku da tsinuwar mutane baki ɗaya. La yukhaffafu anhumul azabu, kuma azaba ba sauƙi ranar alkiyama, wala yunzarun wala hum yunzarun, bara a sassauta musu ba. Dududu maganar bata wuce mintuna ba sai ga mala'ika Jibril ya ce illal ladzina tabu min ba'd zalika wa aslahu, sai dai waɗanda suka tuba bayan wannan kafircin da ka tobarar suka gyara. Wadda yayi riddama ya cutar da musulunci ya tuba aka karɓe shi, balle kai. Illal ladina tabu min ba'di zalika wa aslahu, wadda suka tuba bayan sun yi wannan abin da suka yi, suka gyara suka tuba, Ubangiji mai gafara ne, Ubangiji mai jin kai ne. Malam, ai daga cikin abin da kullum musulmi ya kamata ya dinga godiya ma Allah, in za ka tuba daga laifi ba sai an kai majalisa ba. Kai kaɗanka da ka tuba tsakaninka da Ubangiji, kuma magana ya wuce, magana ya wuce. Ba za a ce sai malamai sun yadda tukunna a yafe maka ba. To matsalar ta tuba ne da istighfari. Matsalar ta tuba ne da istighfari. Idan kuma abin ya tsallake wannan mataki har ta kai ma bayi sun doge akan kafirci, Bayi sun doge akan sabon Allah, to ƙarshe abin da zai zo shine istidraji. Shikenan Allah sai ya sake musu komai kuma a ba su. In an ba su, to kuma rabonsu na lahira kenan. Allah ya tsare. Allah ya ba mu ikon tuba akan laifuffukar. Amma dai kar mu ɗauka cewa akwai wata hanya da za mu samu abin da muke buƙata a gun Allah in ba mu bi Allah ba.